الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan masallaci da yake unguwar Kurfayawa a nan garin Tawa, Jamhuriyar Nijar. Bayan mun gabatar da darussa a kwanakin da suka gabata, a yau za mu ɗora. Sai dai ga dukkan alamu lokaci ya fara tafiya, yau tana yiwa mu samu ko da hissa ɗaya. Gobe idan Allah ya kai mu na rai, ran Alhamis, za a gabatar da karatu shi ma ko da na awa ɗaya misali, sai ya zamanto an karkare ita daura, saboda ran Juma'a ita ce rana ta ƙarshe, kuma ran Asabar za mu koma, sai nan sauran abubuwa ba za su samu shiga ba. Mun dai samu haruffa sun shiga, mun samu Fatiha ta shiga, mun samu kuma kiran iqama ta shiga. Yanzu abin da ya muna saura, za mu ɗauki surori guda 10 idan lokaci ya ba mu hali. Abu na gaba, gobe in Allah ya kai mu da rai, za mu taɓo bayani kan wasu ƙa'idodi da ake bi wajen harda da kuma waɗansu abubuwa da malamai suke azawa a fagen harda Alƙur'ani, wanda shine zai kai mu ƙarshen wannan daura insha Allah ta'ala. Sai kuma wani zubin su ƙa'idodin tajwidi za mu gani, ko littafi za a saka a karanta ƙa'idodin na tajwidi. Dan Allah ya ba mu dama kuma a duba wasu abubuwa da ake ganin ana da buƙatar su, a hankali a hankali za a iya shigar da su da izinin Allah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya. To bayan wannan, kafin mu shiga cikin karatu, muna sanarwa ga 'yan uwa da suka yi ɗaukar karatu a jiya. In akwai wanda ya ɗaukar karatu ta WhatsApp, to muna da buƙatar wannan karatu, karatu na farko. Karatu wanda na ƙarshe wanda an ka gabatar kan kiran sallah, salula ta wadda nake ɗauka ta WhatsApp da ita ta ɗan yanke. Wannan kuma ana buƙatar wannan karatun complete saboda za a ɗora shi ne saman group. Kenan akwai wanda jiya ya yi ɗaukar karatu na ƙarshe wanda an kai kiran sallah a ciki da iqama, sai in complete ne, muna buƙatar wannan karatu ɗin cikin yan uwa insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. Darasin mu na yau silsila ne. Shi karatu yana da wani abu, abinda duk yake ba mu wahala, rashin bas. Duk in kun ji an ce ilimi ya taɓarɓare, to ba daga sama na ilimi yake taɓarɓarewa ba, daga ƙasa ne. In kun ji an ce tarbiyyar mutum ta lalace, galibi daga ƙasa ne, ba a samu ta ba, ba ta samu bas ba. An gane ko? Shi yasa idan muna son mu gyara ilimi a ƙasashenmu, a ƙasashenmu na Afirka, ƙasashenmu na Larabawa, ƙasashen Musulmai, ba jami'o'i ba ne za a fara kula da su, daga primaire ne ilimi yake fara lalacewa. Idan aka gyara ilimin primary school, kuma wannan ba wai gyara ba kawai ya shafi gwamnati, idan mu kullum sai a ɗauko laifi a azamu gwamnati, tun daga iyaye take farawa. Duk wanda ɗan shi bai damu ba da sai ya iya, to karatun shi dole ya tabarbare. Dan lokacin da yaro shi ke ƙarami, shi bai san muhimmancin abin ba. To kenan kai na za ka yin tsaye ka kata ka gudunmuwa, malamin makaranta ya kawo tashi gudunmuwa, gwamnati ta kawo ta gudunmuwa, kai al'umma gaba ɗaya ta kawo ta gudunmuwa, sai ilimi ya inganta. Amma haka kawai sai a ce laihin gwamnati ne a bari, a'a, mu ma muna da namu laifi. Mutum nawa ɗan shi yake shekara 10 yana zuwa makaranta, Bai taɓa takawa ba ya gani ya zo ko bai zo ba. Mutum nawa ɗan shekara 10 yana zuwa makaranta bai taɓa zuwa ba ya zo ya zauna da malam ya tambayi shin yaron nan yaya karatun shi yake. Mutum nawa ɗan shi ke zuwa makaranta shekara 10 bai san wani abu kan sha'anin karatunsa ba. Wani ma uwar ce za ta yi ƙulla tamna ta biya kuɗin makarantar shi ba abin da ya sha mishi kai. To kun ga irin waɗannan abubuwan bai yiwuwa a ce a sakan mu gwamnati, don ita gwamnati misali in ta gyara makaranta da malaman makaranta, to kai kuma yaro idan ya fito daga makaranta ya zo inda kake, ka kula da ya kwana gida ko bai kwana gida ba, ka kula da shi na muraja'a ko dai kana ganin kawai da ya zo ya jefar da kayan karatu. Da haka dole in muna son ilimi ya inganta sai kowa ya kawo tashi gudunmuwa. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta da kyau. Ba wai haka kawai ne ilimi zai inganta ba, kowane ɓangare akwai wanda ya kamata ya kula da shi, mu yi ƙoƙari mu kula da shi. Yanzu gashi Laraba za su zo su gina muna makaranta babba, amma kula da ita yi muna wahala, wanda yana nuna mana kasawan mu. Kai a zo a kashe makudan kuɗi a gyara maka makarantarka ko a yi maka makaranta sabuwa, amma a ce mutanen garin su kasa yin tsaye-tsayin daka karatun ya inganta, a yi karatun babu gudunmuwa. Wanda su kansu Larabawan yanzu ana ba su shawarar cewa in sun gina masallaci ko makaranta su ɗauki nauyin malamin da zai karantar shekara 1, 2 ko 3 ko 4, yana da muhimmanci. Saboda mutane in an ce harka ce ta addini ba ruwansu, kai ne kai ka damu da addini, kai za ka ba da karatun, kai za ka ɗaukar nauyin makaranta, kai za ka biyan kuɗin ruwa, kai za ka biyan kuɗin wuta na makaranta. Su mutane in sun ga dama su zo su yi karatu da su da ɗiyansu, in ba su ga dama ba su ta zuwa harkokinsu da bikinsu, shikenan kuma sai al'umma ta yi karatu kuma ta ci gaba. Irin wannan tunanin ya kamata mu canza shi. Allah ya taimake mu. Ba sai mun tsawaita bayani ba saboda yanayi na lokaci. Wannan karatun abin da ya sani kawo shi shine zancen bas. Yanzu kun ga mun ɗauki haruffa, waɗannan haruffa na Larabci mun yi bayanin su. To yanzu dukkan Alƙur'ani gaba ɗaya tun daga bakar hannasi wannan karatun ya shafi shi, domin waɗannan haruffan da su ne ake karanta Alƙur'ani. Duk larabcin da za ka yi a duniya haka koma ga Allah, wannan karatun ya shafe shi, don waɗannan haruffan ne za ka amfani da su. Duk hadisin da za ka karanta, wannan yana da alaƙa da yadda za ka karanta shi. Duk khutbar da za ka yi ta Larabci, duk abin da za ka karanta da Larabci, waɗannan haruffan su ne tushe, da su ne za a yi. Shi yasa idan ba su samu da kyau ba, kullum matsala ba za ta ƙare ba. Kuma wannan karatu da muka yi na haruffa ba wai yanzu an yi an ƙare ba shi kiran a ta zuwa bacci, ba haka ake nufi ba. Yanzu saman inda aka ɗora shi cikin group ko cikin page ta Facebook ko abin da ya kama da haka, wannan karatun ya kamata ka rinka maimaita shi, kai mai program. Kullum zan saurari karatu ɗaya, idan mun yi karatu bakwai, kaga a sati ka maimaita. Kakkace kullum sai na saurare su gaba ɗaya, yayi yawa. Ka ɗauki guda ka maimaita shi, ka ɗauki na biyu a maimaita shi, a ɗauki na uku. Haka ne kana yi, kana yi abin har ka samu ka saba. Domin shi karatun haruffa inda yake da matsala ba yaren mu ba ne wanda muke magana da shi yau da gobe. Kenan in ba yawan maimaitawa za ka yi ba, kana antarnama, abin ba za ka iya shi ba. Allah ya taimake mu. Za mu ɗauko ne waɗansu surori da muke yawan karantawa cikin sallah, tunda mun san dai muna karanta kusan, wato mu ce sura guda 10 za mu ɗauka daga Alamtar zuwa Nasi. Dalili kuma saboda waɗannan surorin dai ko tarawihi za a yi mahi yawancin dai masallatai da Alamtar zuwa Nasi na za a yinta, ko ba haka ba? Da ya ka samu wanda ma zai ɗauko daga Sabbi zuwa ƙasa ko kaza, mutane sun yi son dai a yi da Alamtar zuwa ƙasa. To ba laifi ba ne a yi daga Alamtar zuwa ƙasa, amma a yi karatu mai kyau. Kuma ka a yi gaugawa pa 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 irin yadda wannan karatun zaka iske kamar ma bai da alaka da karatun Alkur'ani. Amma mutane sun yi son inda aka yi ma alhamdu ja guda, sai ka ji an ce ja guda na shi kama alhamdu, wai liman bai ma alhamdu ja guda, kaka aka ma alhamdu ja guda kamar wasa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sai ce amin. Huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ahad. Allah qul huwallahu ja guda, alhamdu ja guda. Abin ya koma kamar wasa. Yasa zaka waɗansu malamai ana sallar tarawih aya guda ce masu ke ja. Akwai mallam mai mudhammatani da ya ce gairil maghdubi alaihim waladdallin, mudhammatani, Allahu akbar, hadda madda ta mudha Matan bai ja ba shikenan ba. Akwai malam mai summa nazar, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, thumma nazar, Allahu akbar. Akwai malami da aka ba mu labarin sa, shi kuma ba ma aya guda bace ma, ina fata an fahimci ni, wani sashe ne da aya yake karantawa, ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aka ce amin, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahu akbar. To ai ayat alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna, to shi ba ruwa ne da wannan alladhina inna lillahi wa inna, to ka san da mallan ai raka'a 10 da ni ana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lamari ai ya ɓaci. Kuma wani da wanda ya bani labarin, ni ban zo masallacin ba a tsakani da Allah, amma wani ne ya ce a wani yanki wata unguwa ce aka ba da labarin akwai limamin da ke yin wannan sallah, ya ce sai ya arwalla sai ya ji can, sai da ya zo ya gani ina ai an kai ƙarshe ko. To duk irin waɗannan akwai su a cikin yankunan mu, ina fata ana fahimta ta. Malami ya zo ya yi tarawih, akwai wani limami shi da aka ba da labarin shi, shi kuma idan zai hito daga gidan shi da babbar riga yake fitowa. Babbar riga mun santa ko, wanda aka ce ma garan bubu, malum malum take ko. To in ya sako ta sai ya hito, in ya zo masallaci an kai sallar isha'i an ka ƙari, shi na da kusa gidan liman, sai ya cire babbar riga ya sarkai, zan za a shiga aiki. Ko da aka jima wa sallar tarawih an ƙari, ko da aka ƙarewa mutane suna ta dogon lumfashi da zuga, yadda ƙasar rago an kai shiga rana shi na da kici an ƙari. To duka irin waɗanga abubuwa kamar abubuwa ne na wato addinin kamar ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba. Da a yi mai yawa wanda bai da kyau, ƙara a yi raka'a biyu masu kyau cikin natsuwa, kowa ya ce zuwa gida. Qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Mu yi kaɗan, ba a ce mu dole sai mun matsa makawunan mu ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ya taimake mu. Abu na farko za mu fara ne da suratul fil. Alam tara ita ce sura kenan zuwa nasi sura 10 kenan. To alam tara ba a cewa alam tara, saboda wannan alif shafi ta ake yi saboda jazma. Masu jin larabci sun san da wannan. Wato lam harfu jazmin wa qalb, tara tarani, an gane ko? Asalin shi ma tar'ani taf'alu, tar'ayu ne, sai an kai wato doki harafin abin nan aka shafi alhamza ya koma tara taf'alu ko, sannan kuma sai aka shafi wato da an ka ce tar'ayu taf'alu, amma sai an ka shafi alif. To ita alif ita an matsayin ainun a cikin wazani, sannan kuma yanzu ga jazma ta zo, sai aka shafe harful illa sai kuma tara tara tara. Alam tara ba a ce alam tara aja. Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kaifa fa'ala, harafi idan ya zamanto iri ɗaya ne kuma wasali guda gare shi ma wani lokaci, to matsala gare shi, ɗaya daga cikin su sai ya samu matsala. Kaga alam tara kaifa fa'ala, fa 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 fa. To wanda ya zo sai ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka, kaifa fa'ala guda ta zai hudi. Mun ji wannan da kyau. Na biyu zaka iske wasu qira'o'i, musamman qira'a ta Susi mai idghamul kabir, alam tara kayf fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wannan babu matsala. Wata qira'a ce wadda nan baba mu karanta da ita, ƙasar Somaliya ce ta shahara da karatun wannan qira'a din. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ba ce alam yaj'al, saboda mun gaya muku raman larabawan Misra suna mai da jimun ghainun, kaga kuskuren ya zo nan. Alam yaj'al kaidahum, ba kuma ba a maida ta zayun a ce alam yaz'al kaidahum, yaz'al kaidahum. Fi tadlil ba a cewa fi tarlil, saboda sun ce rodina sai sun ce fi tarlil, an gane ko? Kuma ba a cewa fi tadlil, saboda waɗansu daga cikin Laraba za ka iske dadun su mai da tadha'un su fi tadlil. Ina fata ana fahimta ta. Kuskuren ya samo asali saboda harafin dad ba a iya faɗarsa da kyau ba. Wa arsala alaihim tayran ababi, tayran tani ba a cewa tayran, A maida ta ta'un. Tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum, ba a ce faza'alahum ko a ce faga'alahum. Faja'alahum ka'asfin da ainun ne, ba a ce ka asfin. Ainun tana fita nan, alhamza tana fita nan, ba a ce ka asfin, a'a, ka asfin. Kuma sadun ne ba sinun ba, ba a ce ka asfin, a'a, ka asfin, saboda sadun ne. Ka asfin ma'kul. In an ka ce ma'kul, ƙira'a ta Warshi haka yake karantawa, an gane ko? Amma in ba Warshi kake karantawa ba, kada ka zo kuma ba ƙira'a ta Susi ba, ba ka cewa faja'alahum ka asfin ma'kul, ma'kul, ma'kul. Kuma ba a cewa ma'akul, ayi ma alhamza fatha, daure take cak, ma'kul, ma'kul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Sura ta gaba sai suratu Quraish, li'ilafi Quraish. Kuskure na farko, mutanen mu la suke cewa la ilahi, lamun kuma kasra ne, li li'ilafi, fi ɗin nan fa'un ne. Mun faɗa fa'un harafi ne wanda yake fita lokacin da haƙora guda biyu na gaban baki suka dangane da ƙasan leɓu. Li'ilafi Quraish, ba a ce la'ilafi ko a ce fi, ko kuma a maida ta ha a ce li'ilahi Quraish, kuma a ce Quraish, shinun ne. Ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, ba a cewa ilahihim ko a ce ilafihim, fa'un ne. Sai haƙora guda biyu sun fito na saman baki na gaba sun dangane da leɓe na ƙasa, ko mu ce leɓo, an gane ko? Ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Shita ana kiran shi maddu alwajib almuttasil, ana jan shi gwargwadon arba harakat, mu ce sakan kamar huɗu ko huɗu da rabi, abin da ya kama da haka. Ila fihim rihlatash shita'i, shita'i ba a ce sita'i, sita'i, domin shinun ne ba sinun ba. Ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, was-sayf sadun ne ba sinun ba ne, ba a ce was-sayf. As-sayf da sinun takobi, as-sayf shine lokacin zahi, an gane ko? To ila fihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt. Falyabudu, nan lamun tana da sukuni, lamun ba ta daga cikin huruf na qalqala, ba a cewa fale ya'budu, fale fale, fal. Sannan kuma ainun ita ma sukuni ne, ba a cewa falyabudu, ya abudu, in ka ce ya a kayi fatha. Falyabudu rabb hadha albayt, hadha albayt zalu, ina fata ana fahimta ta, zalun ne ba zayun ba ne. Mun faɗa cewa zalun sai tsinin harshe ya taɓo naman baki wanda ke riƙe da haƙora na sama daga ciki nan, za za Ba a cewa za, saboda ita za halshe yana kwance ƙasan baki, yana tare da haɓa ta ƙasan baki da haƙora na ƙasan baki, kuma zai kwanta. Kaga in ka ce za, za, amma in ka ce za, za. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi, ba a cewa allazi, domin ba zayun ba ne, zalun ne. Alladhi at'amahum, ba a cewa ata'amahum, a mai da shi ta'un. Kuma at'amahum, ta'un tana da sukuni sai ayi kalkala. Ba a cewa allazi at'amahum, at'amahum, a kalkala ake yi da qafun da ta'un da ba'un da jimun da dalun idan suna da sukuni ko kuma za a tsaya kansu sai a yi musu sukuni, nan kalkala za a yi. An gane ko? At'amahum, ba a ce at'amahum. Alladhi ata alhamza, ata alhamza, alladhi at'amahum aynun ne. Min ju'in, min ju'in, ba a cewa min gu'in kamar yadda Larabawan Misra suke yi, ko kuma a ce min zu'in, ba zu'in ba ne, ba zayun ba ne, jimun ne. Wa amanahum min khawf, khawf ba a cewa min hauf, a mai da shahaba ba wanda yake fita a nan, shi kuma kha'un yana fita a nan. Kuma ba a cewa min kauf, min kauf, saboda kafun yana fita ne saman harshe, a ƙarshen harshe a can a ƙasa, wato inda harshe, ƙarshen harshe inda muke gani a ƙasa, nan ne kafin yake fita. Shi ko kha'un nan yake, khawf. Kaga ashe duk kurakuran suna komawa galibi zuwa ga wancan abin da muka yi. Misali.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sura ta gaba sai suratu al-ma'un. Ara'aita allazi yukadhibu bid-din. Ara'aita allazi, Warshi na karanta ara'aita allazi, wannan qira'a ce ba kuskure ba ne. Ara'aita allazi zalun, ba a ce ara'aita allazi, ka mai da shi zayun, wanda dazu dazun nan ma mun faɗi bambanci tsakanin zayun da zalun. Ara'aita allazi yukadhibu, yukadhibu nan ma zalun ne ba zayun ba ne, ba a ce yukazzibu. Yukadhibu bid-din fadhalika allazi, ba a ce fadhalika allazi da zayun, duka zalun ne a nan. Fadhalika allazi, zi zi zalun. Fadhalika allazi yad'u al-yatim, yad'u al-yatim, mutanen mu sai su ce yad'u al-yatim. Haka yake rubuce a cikin Alqur'ani in kana son ka gane shi. Yad'u, sai aka yi ya'un dalun, sai aka yi ainun mai shadda, yad'ul. To asalin wannan mai shadda din, dan ka gane da kyau, harafi biyu ne. Ga yadda yake, ya du'ul. In ka kwance wannan shadda sai ga harafi biyu ne. Ya du'ul, ya du'ul, ba a ce ya da'ul. Kaga wanda ya ce ya da'ul ya ma yi madalun fatha. To in ma kayi kace ya du'ul yatim, kayi kuskure, domin kayi dhamma amma ainun ba kai mata shadda ba. Ya du'ul yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, yahuddu dadun ne, dadun kuma ba a cewa wala yahullu.
An gane ko? Saboda da daban, lamun daban. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Fawailun, fa'un ne, ba a ta fawailun, sai haƙura sun fito. Fawailul lil musallin, fawailul lil musallin. Kuma nan akwai al-idgham bi ghairi gunna, domin ga tanwini ya zo, dammataini, lamun ta zo, to ba a ca fawailun lil musallin, a'a, fawailul lil musallin. Al-idgham bi ghairi gunna, al-idgham al-kamil. Fawailul lil musallin, ba a ca lil musallin, a mai da sadun ta koma sinun, dan ma kuskure ne. Alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina dalun ne, an salatihim sahun, salatihim, ba a ca salatihim. Alladhina hum, kuma alladhina nan ma zalun ne, ba a ca allazina hum. Yura'un, nan maddu ne alwajib almuttasil, ba a ce alladhina hum yura'un a wuce, ba tabi'i ba ne, sai ka ja shi gwargwadon second kamar 4 za mu ci, ko sakan 4, ko sakan 4 dan wani abu da rabi haka. Wa yamna'unal ma'un, shi kuma ma'un maddu tabi'i ne, ba a jan shi fiye da biyu, a ce wa yamna'unal ma'un, kuskure ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Sura ta gaba sai suratul Kautsar. Inna a'tayna kal kautsar. Inna nunun ce mai shadda, sai an yi mata gunna. Gunna kuma wani iska ne wanda yake fita a kusahe ko kafa na kafa biyu na hanci. Inna, inna, kana jinta. Inna a'tayna, ba a ce inna adaina. Ya an ce adaina kamar an maida alhamza biyu ne kawai an kaja ɗaya. Nan kuma alhamza ce wadda take tana da fatha, sannan ga ainu. Ita ko alhamza tana fita nan, ainun tana fita nan. Kenan inna a'taina, kuma ba a ce a'taina, domin ba ta'un ba ne, ta'un ne. Inna a'taina kal kautsar, ba a ce kuma inna a'tainaka al kautsar. A tunda yanzu za a hada, ai babu zancen kuma hamzatul wasl ta tashi. Inna a'tainaka al kautsar, thar thar tha'un ne, ba a ce sar, domin sinun lokacin da za a yi furuci da ita, halshe yana ƙasan baki tare da haɓa ta ƙasan baki, kuma yana tare da haƙura na ƙasan baki, sar. Amma an ka ce thau, tha'un, tsinin halshe ya tashi ya game da nama wanda ke riƙe da haƙura na gaban baki guda biyu, gashi nan. Fasalli li rabbika wanhar. Fasalli sadun ne, ba a cewa fasalli ai sinu. Fasalli li rabbika, an gane ko? Kai sallah ga Ubangijinka. Amma an ce fasalli aka yi sadun kamar ka zariki, to ka zari ka ta ina? Fasalli, yan an ce sallar saif, ya zarike takobi, ko ba ka nan ba ne?
Fasalli li rabbika, nan sai mun yi hattara, lamun biyu ne, kuma na gaya muku harafi in iri ɗaya ne ko da wasali ya bambanta, wani lokacin guda sai shi amshi ma ɗaya. Nan fasalli lamun mai kasra, li rabbika lamun mai kasra, sun kusanci juna, shi yasa sai kai hattara wajen fitar da su. Ba a cewa fasalli li rabbika, fasalli li rabbika. Wanhar, ba a cewa wa in har, tunda hamzatul wasli in an karanta harafin da ke gabanta da wanda ke bayanta to ita ba ta tashi. Ba a cewa wa in har, a'a, wanhar. Sannan wanhar nunun tana da sukuni, ba a yi mata kalkala a ce wane har, fasalli li rabbika wane wane, a'a, wan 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 har. To sannan kuma har ɗin nan ha'un ne, ha ƙarami, ba a cewa wan har, a'a, ha ƙarami ne. Inna shani'aka huwal abtar. Inna nunun mai shadda tana da gunna miqdar harakataini. Shani'aka shinun ne, ba a cewa sani'aka domin ba sinun ba ne. Inna shani'aka huwal abtar, an gane ko? Huwal abtar, akwai kalkala wajen ba'un, ba a cewa abtar, huwal abtar. Ga qira'a ta Warshi yana da annaql, wanda in mutun yana karatu da Warshi zaka ji ya karanta haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Sura ta gaba sai Suratul Kafirun. Wani wanda gajin Larabci sai ce a'a, ya kamata a ce Suratul Kafirin ayi idafa, amma Suratul Kafirun irin wannan ne kafirai da waɗansu sai su ɗauko ce cikin Ƙur'ani, kun gani ba su jin Larabci sahabban nan, su da sun rubuta Ƙur'ani sun ce Suratul Kafirun idafa ya kamata a yi. To waɗannan surori guda uku ne cikin Alƙur'ani adda wannan ɗabi'a. Suratul Mu'minun ba a ce Suratul Mu'minin ba, Suratul Munafiqun ba a ce Suratul Munafiqin ba, Suratul Kafirun ba a ce Suratul Kafirin ba. Tau yanzu ana nan sai wani faɗo ma da wanka, to ni dai tun da dai cikin Qur'ani shike na yarda, a an yarda ka yarda, to mi a amsa? Sai aka ce a'a, mabniyun ala al-hikaya, mabniyun ala al-hikaya. Sai ka ce qara'tu Suratul Mu'minun. Qara'tu fi'lun wa fa'il in ka ga dama, ko qara fi'li madi mabniyun ala sukun, an gane ku, ittisalihi bi damir ar-raf' al-mutaharrik, tu ta'un damirun muttasilun mabniyun ala ad-damm fi mahalli ar-raf'i fa'il, Suratul Mu'minuna maf'ulun bihi mabniyun ala al-hikaya. Bas, haka wajen Suratul Kafirun, haka wajen Suratul Munafiqun. In kuma ka ce Suratul Kafirin kai na Larabci, to wannan kai sai kai idafa, surata maf'ulun bihi, almu'minin wa huwa mudaf, wal mu'minina mudafun ilayhi, wato wa alamatu jarrihi al-ya li'annahu jam'u mudhakkar as-salim. Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, ba a ce kul domin qafun ne. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ba a ce la a'budu saboda ainun sukuni ne gare ta. A'budu, alhamza tana nan, ainun tana nan, alhamza tana da fatha, ainun tana da sukuni. La a'budu, la a'budu, la a'budu ma ta'budun, kuma nan ma sai a ce ta a dar mai ainu. Amma wani in ya ci to ya koshi ce ka ji ya ce la a'budu ma tan abiduna, ko ba haka ba? To ba laihi ba ne ka gyara, ina fata an fahimce ni. Wala antum abiduna ma a'budu, wala antum, antum nunun mai sukuni bayan ta ta'un ta zo akwai ikhfa'i.
Da gunna miqdaru harakatayn. Wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya din.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Sai mu yi hattara wajen qul ya ayyuhal kafirun. Zaka ga wajen ya'un ɗin nan akwai madda. Wannan madda ana kiran shi maddul jaizul munfasil. Ana jan shi biyu, ana jan shi huɗu. Idan ka fara da jan shi biyu, duk irin shi wanda zai zo a lokacin da zaka yi wannan karatun biyu zaka ja shi. Idan ka ja shi huɗu, to duk irin shi huɗu zaka ja. Shi yasa kaka ji wani ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ka ce kai ya wuce madda. A wanga mai dama biyu ne. Kana da damar ka ce
قل يا أيها الكافرون.
Ko kuma
قل يا أيها الكافرون.
Mun ji wannan da kyau. Sura ta gaba sai suratu an-nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath. In an ka ce idza zalun ne, ba a ce iza. Jaa ba a cewa ga'a ko kuma za a. A'a, idza jaa, ko ba a ce ija jaa, duk a maida su jimu, ko ba haka nan ba ne? Waɗanda duk kurakurai muna da su, kuma yana muna da buƙatar mu gyara. Idza jaa maddul wajibul muttasil, saboda da harafin madda da alhamza sun zo a cikin kalima ɗaya. Kalima jaa kalima ce ɗaya. Idza jaa nasrullahi, nasrullahi ba ta nasrullahi. An gane ko? In an ce nasr da sadun, nasara ta Allah. In an ce nasru da sinun, an ce wato shahu kenan, shine an-nasr. To nan ba zancen shahu Allah ake zance ba, lalle shahu Allah yi shi, amma ana maganar nasara ta Allah subhanahu wataala. Idza jaa nasrullahi wal fath. Anan maido hankali da kyau. In ka samu mutum 100, yalla in an samu uku sun karanta daidai ko biyar, an yi sa'a. Yalla ya yake? Mu maido hankali da kyau. Wal fath, al fathu haka yake rubuce. Haka ne ko ba haka ba? Al fath. To shi kuma lokacin da za a tsaya, wagga damma mi za ta koma? Sukuni. Bari mu rubuta. In za a tsaya. To da yawan mutane in sun ka zo, sai su cire wasalin da akan ta'un, sai su yi mata nasu. Sai su ce
idza jaa nasrullahi wal fatah.
Wal fatah. To in ka ce fatah, ka cire sukunin da ke kan ta'un, ka aza mata fatha. Da yawan mutane ba su ma san suna yi ba daidai ba. Shi ko fat sukuni. To kuma ha'un yana da damma. Yanzu kuma an samu matsala, shi ma sukuni za a yi mai. Harafi masu sukuni biyu sun haɗu. Akwai matsala ko babu? Dole sai an shirya. To in kana son ka iya, dibo da kyau. Wal fat, wal fat, wal fat.
Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ba a cewa afwaza. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, nan ma akwai matsala. Duka muna zuwa za a karanta ai. Wastaghfir, wajen wastaghfir kana da dama guda biyu. Yanzu idan zaka wuce ha'un dhamma zaka yi mishi. Wastaghfir ga yadda yake rubuce, wastaghfirhu, was ba a cewa wa istaghfirhu saboda hamzatul wasl ce, wawun za a hada ta ne da sinun tunda ba farkon karatu ta zo ba. Wastaghfirhu babu nunun, ba a cewa wastanghfirhu. Wastaghfirhu fa'un tana da kasra. To idan zaka wuce don ma zaka yi, to in zaka tsaya sukuni zaka yi. Kenan nan fir ha babba fir, in zaka wuce hu, in zaka tsaya nan ma akwai matsala, sai mun zo wajen aiki. Wastaghfir innahu kana tawwaba. Yawwa, to sai a zo wajen aiki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wal fath wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Ba ta afwaja.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Wastaghfirhu saboda zaka wuce. To in tsaya zaka yi fa ra'un sukuni, ra'un sukuni. Shi yasa waɗansu malamai in suna so su jarraba ɗalibi, in ya wuce su ce a'a, tsaya daidai nan wurin, daidai nan wurin nan zaka tsayawa. Alwaqfu al-ikhtibari, akwai al-ittirari, ga sunan dai anwa'ul awqaf. Yawwa, to ai da ma mallan mutun dan adam ai da ya ga zaka mace shi yanzu na yana neman mahita, ko ba haka ba? Shi yasa ba abin da zai sa ka gane mutun yayi karatu ko bai karatu ba sai an zo gaban malamai. Duk wani ƙaryace ƙaryace mutum shi tashi cewa ne ya iya karatu, wane bai iya ba, kaza kaza, mutane ba su da karatu, to an ji. Bari a yi taro na malamai, a tattara masana, kuma waɗanda ba na garin ku ɗaya ba, saboda wani zai iya raga ma saboda gidanku. Sai a haɗu inda kowa ya zo ne, to nan na yanzu kana gane mai gaskiya. Sai ka ji wanda ka ce mutane ba su yi karatu ba sai ce a shi yanzu ɗalibi na. Yau shi ka zan ɗalibi? Kai kai da koma bai iya karatu in ba kai ba.
فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Haka ne ko ba haka ba? Kafin mu wuce saboda lokacin mu yana hararen mu kuma akwai sauran surori, zaka ga tawwaba ba'un din sai kaga an yi mata mimun, ko ba haka nan ba ne? Ku diba wannan ba'un din akwai mimun ko babu? To wannan mimun muka kawo ta ina mu ina mimun wannan wuri? Eh, ban ji ba. Saboda ba'un ta Bismillahir rahmanir rahim tanwini ne, kenan tanwini bayan shi ba'un ta zo iqlabi za a yi. Ga wanda suke ganin ana hada surori, kenan in ka zo
إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mun gane wannan? Kawo sura ta gaba sai suratul Masad. Tabbat yada abi lahabin Wa tabba, ba a cewa wa tabba, saboda mi? In an ce wa tab, haka yake rubuce wa tabba, kenan asalin shi haka yake tab ba tabba tabba. To yanzu in za a tsaya sukuni za a yi wannan ba'u. To daga nan sai kalkala ta shigo. Dan wani bai san dalilin shigo kalkala wannan wuri ba, don bai ga sukuni ba. Tabbat yada abi lahabin wa tabba wa tabba ma aghna anhu, ba a ta ma an gane, ma aghna don babu nunun, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla, ba a ta sayasla da sinun, sayasla naran zata lahabi, ba a ta idhata lahabi, naran zata, ba naran idha ba, naran zata lahabi. Kuma zata lahabe, ha'un tana da fatha, ba a ce lahab, ai sukuni. Wa imra'atuhu hammalatal hatab, duk da yake akwai qira'o'i da suke karantawa hammalatul hatab, an gane ko? In ka ji wani ya karantawa da qira'ar da ba ita bace, akwai wannan hammalatul hatab, akwai hammalatal hatab. Fi jidiha, ba a ce fi zidiha ko fi gidiha, fi jidiha hablum min Masad.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Sannan wamra'atuhu hamzatul wasl ce, ba a cewa wa imra'atuhu, saboda wani harfi ya gabace ta kuma an hana su. Sura ta gaba a gurguje sai suratul ikhlas, qul huwallahu ahad. Surorin alqur'ani waɗansu ana sa musu suna da wata kalima da ta zo a ciki. Suratul baqara, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Suratul ra'd, an gane ko, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Suratul Nahl, wa awha rabbuka ila an-nahl. Suratu maryam, wadhkur fil kitabi maryam. Amma akwai surorin da babu kalimar ciki, kamar suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni dai ban je ikhlas cikin wurin ba, akwai ta. To surar tana karantar da tauhidi ne da ikhlasi, sai an ka sa ma'ana abin da take karantarwa. Bai do hankalinka, saboda yanzu Qur'ani turawan nan suna biye da mu, dole mu tashi tsaye mu san kaza ga dalilin shi, kaza ga dalilin shi, mu kare al'ummomi mu kuma mu kira waɗansu al'ummomi su gane abin da ake nufi da Alqur'ani. Qul huwallahu ahad. Qul qafun ne, ba a ce kul huwallahu, kuma ba a kalkala a ce quli huwallahu, a'a, qul huwallahu. Sunan Allah ismul jalala, lamun din shi ita kadai ce take da wannan hukunci. Idan damma ta gabace ta ko fatha, sai a yi ta mufakhama. Idan kuma kasra ce ta gabace ta, sai a yi ta muraqqaqa. Bismillah. Amma duk lamun kin da ba ita ba, to lamun ce muraqqaqa mustafila, ba ta da girma, ko tana da fatha ko kasra ko damma. Misali, qul huwallahu ahad, nan sai ayi kalkala saboda tsayawa za a yi. Allahu samad, samad sadun ne ba sinu ba, ce Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, nan ma qalqala, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kufuwan, to nan ma akwai wata matsala, cikin mutum 100 yalla mutum biyan na za a samu su karanta daidai kufuwan.
Fa'un tana da dhamma, sai mutane mu ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Kufuwan, kufuwan. Na fata an fahimce ni. Akwai sauran qira'o'i masu karantawa da alhamza. An gane ko? To amma wannan qira'a ta Hafs an Asim yana karantawa ne da wato wawun kuma fa'un tana dhamma. Misali.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Yakun lahu, kuma a ce yakun lahu, saboda annunu sakina bayan ta lamun ta zo muna da al-idgham al-kamil, al-idgham bi ghairi gunna. Surori da suke muna saura sura biyu ne. Sura ta farko ita ce qul a'udhu bi rabbil falaq. Ba a cewa wato in mutum ce qul a'udhu, Warshi na karantawa da naql, nan ba matsala bace. Qul a'udhu, ba a ce a'udhu a mai da ainun wawun. Qul a'udhu, alhamza nan, ainun nan. Qul a'udhu, zalun ne, ba a ce qul a'udhu.
Bi rabbil falaq,
sai kai kalkala.
Min sharri ma khalaq,
ba a ce min sharri ma halaka ko min sharri ma kalaka. Wa min sharri ghasiqin,
ghasiqin idha waqab,
ba a ce gasikin idha wakabe. Wa min sharri naffathati fil uqad, nan ba a ce wa min sherin sheri, da Hausa na aka ce sheri, da Larabci sharri yake. Wa min sharrin naffathati, tha'un ne, ba a ce nafasati, ai sinun, sinun daban, tha'un kuma nan take. Naffathati fil uqad, ba a ce fil ukad. Wa min sharri, ba a ce wa min sheri hasidin idha hasad, dalun ne, ba a ce iza hasad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Sura ta ƙarshe cikin waɗannan surori guda 10 sai qul a'udhu bi rabbin nas. Ba a cewa kul a'udhu, a'udhu da zalun ne, ba a cewa a'uzu. Sannan a'udhu maddu tabi'i ne, biyu ake jan shi, a'udhu, ba a cewa qul a'udhu, ya yawa. Qul a'udhu bi rabbin nas, nan nunun tana da shadda, gunna miqdaru harakataini. Malikin nas, ba a cewa malikin nas, nan ba irin na Fatiha ba ne, maliki ne,
malikin nas.
Kuma ba a yi makafin shadda a ce malikin nas.
Ilahin nas,
ba a ce alaihin nas. Wasu ka ce alaihin nas kamar mutane suna sama Allah. Babu wani abu saman Allah. La yajuzu listi'la'u ala Allah, la haqiqatan wala majaza. Ilahin nas an kace, ba alaihin nas ba. Min sharril waswasil khannas, ba a ce min sheril,
min sheril, a'a, min sharril waswasil khannas.
Kuma a ce hannas, domin ba ha babba ba ne da yake fita a nan. Kuma ba a cewa hannas da ha ƙarami, a'a, khannas da kha'un. Kuma ba a cewa
Khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yuwaswisu, yuwaswisu, ba a cewa yuwassawisu, yuwassa, kaga kai sinun shadda, wisu, ka ƙara ya'u. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, sudur, sadun ne, ba a cewa sudur da sinun. Min aljinnati wan nas, min aljinnati, ba a cewa min aljinnati kamar yadda Larabawan Misra wasu suke karantawa, ko kuma min alzinnati, a'a, min aljinnati wan nas. Kuma ba a cewa min aljannati, domin an ka ce min aljinna, ka ce Allah ya tsare ka daga sharrin aljannu, jinna. In kan ka ce aljannatu, to kuma aljanna, ka ce Allah shi tsare ka da shiga aljanna. Ba a taɓa banna ba jama'a. Ana neman tsari daga aljannu, kana neman tsari daga aljanna, mu ai aljanna ta muke nema. To da yawa kuma suna yi akan kuskure. Wato wannan aljinnatu da aljannatu da aljunnatu. In an ce aljannatu ita ce aljanna, aljinnatu su ne aljannu, aljunnatu shine sulke ko abin da ya kare ka ga wani abu. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Wanga ana kiran shi almusallathatul lughawiyya. Haruffa ko kalimomin da suke ɗaukar wasali uku, to kala biyu ne. Akwai muttahidul ma'na, akwai mukhtaliful ma'na. Kalimar da wasalinta yana canzawa wasali so uku ko fiye da so uku, amma ma'anarta ba ta canzawa. Kaga in kace yawmul arbi'a, kai ma alhamza fatha, ranar Laraba. In kace yawmul irbi'a, ranar Laraba. In kace yawmul urbi'a, ranar Laraba. Amma in kace aljannatu, aljanna, aljinnatu, aljannu, aljunnatu, sulke ko kariya. To in kace min aljannati, Allah ya tsare ka daga shiga aljanna, ai an yi banna, ko ba ka nan ba ne? Sai dai min aljannati, Allah ya kare ka daga sharrin aljanna. Mun ji wannan ko? To sai mu karanta saboda lokaci ya matso ƙwarai da gaske.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
To ƴan uwa, wannan shine ƙarshen darasinmu game da abin da ya shafi harufa kenan, insha Allah ta'ala, da kuma surori guda 10, zan ce surori guda 10 da muka ɗauka. Mutum zai iya yin training, yayi muraja'a, sai gobe in Allah ya kai mu da rai za mu zo za mu yi karatu ko da na awa ɗaya game da har da Alƙur'ani, waɗansu fa'idodi da ƙa'idodi da malamai suke bi, insha Allah ta'ala sai mu zo mu gabatar da su, sai zamanto shine ƙarshen wannan daura da muka gabatar. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa muna ayyukanmu, inda muka kuskure Allah ya gafarta muna, Allah ya sa waɗannan ayyukan su zan sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Don ya kamata mu dakanta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.